Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Shiru ta yi, jikinta yi sanyi, sai kuma zuwa ce ta cije lips kana ta ce, Sagir, na kasa mance binciken da na yi akan inda kake kai kuɗi idan na baka, saboda ina baka ne don ka gina kanka. Wata rana ka mallaki kamfanin kanka, kamar yadda Abdulbasit ke da su, ashe kai ba wannan ne tunaninka ba. Tabbas na aikata babban kuskure da ba zan yafe wa kaina ba, har sai wanda na yi wa laifin ya yafe mu, wanda na shirya roƙonsa tare da faɗa masa gaskiya, duk da ina ji a jikina ya sani ya dai bani da halina ne. A Sagir ya haɗa mata hannu yana cewa, Momi, kada ki ce min kuskuren da na aikata ke na gado, wato kin haɗa shimfiɗa da wani abbi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Momi, kada ki ambata min labarin nan, domin zuciyata duk take da bugawa. Wallahi da in ji wannan baƙin labarin gara na kwarunce, don ba zan taɓa ya Marin da Momi ta ɗauke su da shi, shi yasa abin da ta yi niyyar faɗa ya koma ciki. Ya dafe wurin yana jin tamkar ƙwayar idanuwansa zai faɗo ƙasa. Take kuma hancinsa ya ɓalle da jini. Bata kula ba ta soma magana cikin kaushin murya. Allah ya tsarkake ni Sagir, kai ma da ka zama haka jarabawa ce Allah ya mana domin gwada imaninmu. Da haka da ka sake jifa na da wannan baƙar kalmar. Afuwan Momi, ba zan sake ba, wallahi na san ke tsarkakekkiya ce gaba da baya. Jinjina kai yayi tare da kanta ci gaba da cewa, laifin da na aikata shine na satarwa Abdulbasit kuɗaɗe masu kauri, inda na bata lokaci wurin koyon siginato ɗinsa har sai da na tabbatar na iya ba bambanci da nashi. Sai na soma rubuta cek ina zuwa bank ana yi min transfer ɗin manyan kuɗaɗe zuwa akawun ɗin sirrin da na buɗe ƙarami. Ƙaramin kuɗi da na taɓa ɗauka shine 20 million, daga nan sai sama da 100 million nake fitarwa. Wanda nake baka a nufin naka gina kanka, ashe ni ka mai da banza mara tunani. Amfani kake da tsohon shege ayaka domin a cikin siya mardiya gidan da antinta ke zaune da mata da mijin antinta ke hawa, ka mai da ita sarauniya, har da albashinka kanta ke karewa. Yanzu baka da komai sai abin da bai wuce 1 miliyan ba, kuɗin da bai wuce ya riƙe ka na wata ɗaya zuwa biyu ba, don baka iya maneji ba. Kashe kuɗi kake kamar ka ɗebo su a bola. Wallahi na yi na sanin aikata wannan babban zunubi, tunda burina bai cika ba, wanda ne domin shi ya rushe. Shi ne gatanmu, domin kullum ƙara taki Allah ke zuba dukiyarsa. A gaskiya ni Maryam ban yi halacci ba. Na cuci kaina da kaina bisa jagorancin bakar zuciyarka. Gashi na muna kan ganin abin da muka shuka. Tik da kai Sagir, ba zan zauna da kai ba har abada. Na bawa duniya kai. Oya tashi ka tafi ka ƙarasa koya maka karatun da baka yi graduation ba. Don ba za ka taɓa ganin ƙarshen makarantar duniya ba sai da ita daga naka. Ba inda zai je, kuma ke ce tik da ke da baki zame masa uwa ta gari ba. Domin da kin nusar da shi illar abin da yake tun yana ƙarami, da duk hakan bai faru ba. Da haka ke ce za ki bar min gidana har abada. Sagir ka shaida, yau ni Umar Faruk nas a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A abi, kada ka yi min haka. Saboda mummy har kwanan gobe uwata ce. Idan ka sake ta, zan dawo mu cikin bakin ciki tare da kallon ka a wanda ya kasa haƙuri da uwata. Ya raba mu haka. Duk sanda na zo gidan nan zan kasa nutsuwa akan haka. Nake sake neman alfarmarka daga zauna da ita, kada ka taɓa sakin uwata, domin ina jin santa na haƙiƙa a ƙirjina. Wallahi har kwanan gobe a mahaifiyata nake kallon ta, ba uwa riƙo ba. Sannan duk labarin ɗaukar min kuɗi da ta ba da ina sanne, domin tun a farko aka tura min hotonta. Sanda na ga Alat ya shigo, na tambaya ko wani ya zo amsar kuɗi, sai suka bani tabbacin ita ce ta zo. Kuma daga rana ban sake kula da abin da take yi ba. Saboda a matsayinta ta mai iko da kayana ɗanta, ko da ko komai da na mallaka za ta kwashe. Wallahi ba zan taɓa yi mata magana ba, saboda ta isa ne ta ci, ta more, domin haka Allah ya bata dama. Sannan akawun ɗinki ba na sirri ba ne Momi, domin ina da alaƙa da shi. Ina kallon inda kike tura kuɗin wanda kaso 70% akawun ɗin Sagir kike sakawa. Sai dai ban bibiya na Sagir ba, balle na gano ba abin da muke buri zai yi ba. Dan na so a ce ya gina kansa kamar yadda ke fatan gani kafin ƙasa ya rufe idanunki. Sai dai ashe ban ɗauki haske ba, sai duhun kawai ke kutsawa a cikinsa. Ya ja numfashi kaɗan ya fesar, ya mai da kallonsa kan Momi da kyau ya ce, Na yafe miki duniya da lahira Momi, don albarkacin renona da kika yi da kuma zama wasan abina. Sai da bazan yafe wa Sagir ba har sai na. Bai ƙarasa ba ya sauke masa naushi a baki.
Nan take kuwa haƙoransa na gaba guda biyu suka watse. Ya sake sauke masa naushin a ido. Ya zube a ƙasa sai ya take masa cinya. Ya kuwa ba da sautin ƙwas gami da fitar ihunsa mai ƙarfi, sai ya ɗauke wuta ya sume. Jinjina kai ya kalli Momi da Abbi da suka razana ya ce, "Yanzu na yafe masa, sannan yi masa wannan hukunci ne na ketawa Rima martaba ta ƙarfi, tana ɗauke da ƙananan shekaru. Idan ban hukunta shi ba, ban jin zan samu sauƙin zuciyata." Ya sunkuyar da kai yana mai da numfashi, sai ya ɗago ya rusuna yana cewa, "Sai an jima Abbi, zan dawo na ɗauki Rima. Sai mu yi magana da kake son mu yi. Sai ina ba ku haƙuri na dukan muku yaro da ni akan idanuwanku. Don Allah ku yafe min. Na kasa samun nutsuwar ruhi ne sai da na hukunta shi. Amma ina jin zafin ciwon da na ji masa, wanda bai kai zafin da ya yi wa marainiyar Karimatu ba." Allah ya maka albarka. Kuma magana ya ƙare. Dama zan saka Sagir neman yafiyarka ne, sai kuma gashi ka ce ka yafe. Na tabbata ita ma Karimatu za ta yafe. Duk da na ji alƙalin da ya kwance a ya bani tabbacin ta ce ta yafe masa tun a sadda ya sake ta. Amin, haka ne ta yafe masa, na gode da fahimta ta Abina. Ya ambata hakan ya tsallake Sagir ya fice cikin hanzari. Tsawon mintoci 2 tsakanin Abi da Momi an rasa samun wanda sai watsa masa ruwa ko Allah zai sa ya farfaɗo. Numfashi Abi ya sauke tare da yin irin na Abdulbasit, wato tsallake shi amma cikin sanyin jiki. Yana dab da ɓacewa ganin Momi ta kira sunansa da Umar, sai juyo da sauri. Ta girgiza masa kai, hawaye yana bin kumatunta. Dawowa da baya ya watsa wa Sagir ruwa, ya ja dogon numfashi sai ya soma latsa wayarsa. Ya kara a kunne yana cewa, "Duk inda kake, ka zo yanzu ka kula da ɗan uwanka a matsayin bangonsa. Haɗin kanku nake so tunda komai ya wuce, to kada a sake tada shi. Zumuntarku ya ɗore shine cikar burina." Ya sauke waya yana kallon Momi da har lokacin kuka take yi. Ya mai da kai gefe yana hasko alkairanta sanda ke cikin ƙonar abin da Mami ta yi masa. Ya sake kallon ta cikin sanyin kallo. Sai hakan ya sake karya mata zuciya. Ta kulle bakinta tana son ɗauke kukanta. Suna a haka Abdulbasit ya dawo, ya ɗaga Sagir da ke ta gunjin kuka, ya saba shi ya soma sauka ƙasa yana cewa, "Cika umarninka dole ne Abbi. Allah ya bar mana kai mu jima tare da juna. Amin." Abbi ya amsa yana raka bayansa da kallo cike da alfahari da shi. Kana ya jiyo kan Momi da ta yi shiru bisa alamu ta afka cikin tunani. Ya yi gyaran murya ta zabura. Ya ɗaga mata hannu yana cewa, "Maryama, ki gyara kuskuren da kika yi akan su twins. Kada ki sake fifita wani akan dukkan 'ya'yanki. Saboda makauniyar soyayya kika yi wa Sagir har ya canza kika kasa ganin aibin abin da yake yi na hassada ga ɗan uwansa. Sannan ki daure ki cire damuwa. Ki zamo mai da ƙaddara. Ina baki tabbacin insha Allah a gefensa komai ya wuce. Sai da idan na sake kama ki da wani laifin ba zan yafe miki ba. Da haka ta wannan raka ke ki wanka da yi min kwalliya." Yake ƙarasa magana cikin zolaya. Sai malolin da ya tsaya mata a wuya ya sauka. Ta sami iya furta alhamdulillah. Ya ware hannaye ta miƙe ta shige ya rungume ta suka riƙa sauke numfashi a tare. "Na gode Abin Abdulbasit. Na yi maka alƙawarin zama da kai bisa amana. Zan yaƙi zuciyata ta barin ƙyashi da hassada. Zan koma istighfari domin samun zuciya mai cike da alkhairi. Insha Allah sai ka yi alfahari da ni a zamanmu da Hajiya Zainab, domin zan ɗauke ta abokiyar shawara ce kamar yadda take a can baya, domin na san ba ta da matsala ko kaɗan. Ta san haƙƙin ɗan adam fiye da tunani. Zan taya ka santa domin uwa ce ga yaron kirki Abdulbasit. Haƙiƙa ya fito tsatso mai tarin albarka. Allah ya ci gaba da bashi kariya a dukkan lamuransa. Amin. Thank you so much Maryamu Sadiya. Yauwa, ka taya shi ba Sadiya haƙuri domin ban kyau. An kulle wannan babin, komai ya wuce. Idan kin manta ina tuna miki Sadiya ita ce Umarul Faruk." "Yes, na tuna yallaɓai. To ina godiya mara iyaka. Allah ya gafarta mahaifanmu ya ba su gidan aljanna maɗaukakiya." Amin ya rabbal alamin matar yaya. Murya Ummi ya ratso wurin, Rima na biye da ita. Wanda jin Abdulbasit shiru bai shigo wurin Ummi ba, yasa suka taho, sai suka samu Abi na yi mata magana. Suka dakata har sai da suka ga ya kamata su shigo. Da saurin Momi ta nufo Ummi suka rungume juna, yayin da Rima ta isa wurin Abba. Ta sunkuyar da kai tana kwasar gaisuwa. Kamata ya miƙa, kama ta yi, ya miƙa ya riƙe hannunta. Yana hanyar da zai sada shi da falonsa. Yana yi mata magana ƙasa-ƙasa tana girgiza kai tare da ambatar.
Abuwan abina. Ya zauna yana nuna mata kushin ɗin da ke kallonsa. Sai ta zauna a saman kafet tana girgiza kai. Murmushi yana furta. Allah ya miki albarka tare da zuri'arki. Amin. Ta amsa a hankali tana sake sunkuyar da kai. Saboda wani matsanancin kunyarsa take ci. Lamarin da ta rinka jin mamaki. Saboda a sai da ta auri Sadiq san ba ta jin haka. Gyaran muryar da yi ne ya sa ta ɗago da sauri. Suna haɗa ido sai ta yi hanzarin kulle fuska da hannayenta tana dariya ƙasa-ƙasa. Shi ma dariya ya yi kaɗan tare da furta. Yau Karimatu ta mai da ni surukinta na gaske. Please Abba, ka bari, kai ubana ne ba suruki ba. Yes, ni ma hakan nake nufi, ɗiyar Abi. Bude fuska ta tana kallon yatsun ƙafarta ta ce, "Ka yi haƙuri da tarin laifukan da na aikata maka. Insha Allah ba zan sake kuskuren yin nesa da ku ba, har sai dai mutuwa ce za ta yi sanadi." Ya wuce Karimatu, Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Shiru ya watsa wurin zuwa can Abi ya gyaran murya ya soma magana yana cewa, "Na nemi ganin ku ne saboda na saka ɗan uwanku Sagir neman yafiyar ku. Sai mijinki ya tabbatar min da kin yafe, kamar yadda na samu tabbaci a bakin Mufti Kamaluddin. To Sagir na godiya tare da ni kaina. Allah ya yafe miki kurakuranki ta inda biki zato ba, wato Allah ya miki wata gidan aljanna maɗaukakiya. Amin abina." Ya jinjina kai game da faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Karimatu mai masoya buhu-buhu, ga Mufti, Fahad, Dr. Idris da mai gayya Dr. Abdulbasit Faruk. Inda na san haka jarumai za su yi ca a kanki, da ban yi gaggawa aurar da ke ba, da na bari na ga yadda za ki zaɓa ki darce cikinsu, don ina da tabbacin ba cikin sauƙi Abdulbasit zai same ki ba." Ɗagowa ta tana kulle baki idanu waje, sai kuma ta waiwaya bayan ta tana kallon ƙofar shigowa. Dariya Abbi ya sanya sosai don ya gano manufarta kada mijinta ya ji. Ya tafi kai Sagir wurin mai gyara saboda ya ɗauke sa. Ina tunanin daga mawuya cinyarsa bai karye ba. Bayan wawulan da ya yi masa a baki. Hakika na ga ƙaunarki a idanuwansa. Hakan ya faranta min rai, Allah ya bar ku tare da juna har zuwa gidan aljanna. Amin abin abinmu. Ta ambata da sauri. Ya murmusa cike da jin alfahari da su. Sai ta sauke kai ƙasa tana sake shiga kunya yadda ta amsa cikin hanzari. Na ba Mufti haƙuri, Fahad kuwa faɗa na yi masa saboda bai da dalili mai ƙarfi wurin kasa nuna miki ƙauna, ko dan Sadiq na ciki, ai ya kamata ya furta. Sai Dr. Idris, wato kawun Salim da ke kwanta a asibitinsa, shi kuma na bashi yar uwarki Hafsat bisa dalilin alƙali ya yi wa mijinki kyautar ta ba tare da ya san na ɗaura muku aure ba, sai ya janye tare da bani zaɓin mijin aure gare ta. Bisa nagartar likita na ga bai kamata mu bari ya kubce wa zuri'an mu ba. Yanzu haka tun daren jiya mun yi magana, yau da safe magabatanta sun zo. Mun ajiye magana. Hafsat ce ke son ba mu matsala domin ta kafe ita mijinki take so. Damuwa ta idan na bari aka yi haka za ki samu matsala da ita sosai. Saboda na fi kowa sanin wace ce uwarta. Hatta auren umminki inda alƙali bai amince ajiye ta a Abuja ba, wallahi ba zan bashi ita ba. Don ban shirya tashin hankali ba. Da haka ina gujewa zubar hawayenki Karimatu. Kuma inda ina raye ba zan taɓa bari ki kuka a gidan Abdulbasit ba. Na zaɓi sanar da ke ne da kaina saboda bana so ki ji a wani wuri hankalin ki ya tashi. Amma ki sani mijinki ba zai auri Hafsat ba. Sannan ba zan ce ba zai yi miki abokiyar zama ba. Don wannan lamarin da Allah ke samar da shi bisa cikon ikonsa ne. Shirin da ya yi ne ta fahimci ya gama maganar. Sai ta ɗago hawaye na zuba a fuskanta tana girgiza masu kai ta buɗe bakinta. Da ya mata nauyi ta ce, "Godiya nake Abbi, amma ina roƙon a yi wa yayana adalci, a ba shi dama ya aure kyautar da Abba alƙali ya yi masa in har yana da ra'ayi. Fata na Allah ya sa mu zauna lafiya, mu zame masa inuwa alkhairi. Abbi, kada mu duba halin mahaifiyarsa, wataƙila baƙar tukunya ce ta fitar da farin tuwo, kamar yadda na amince, ya yi Fahad bai ɗauko halinta ba." Karimatu, na gama magana, saboda kafin in zauna da ke, da shi na zauna. Na fahimta zuciyarsa ciki take da so da ƙaunar iyalinsa. Yin adalci a tsakaninku zai masa wahala, da gudun a yi zumunci ya ɓaci, gara a haƙura. Yanzu sai ki share hawayen kishin, ki zo mu ci abinci. Ki yi min hira mai cike da fikira wanda Allah ya miki baiwarsa. Lokacin yarintarki ya dawo sabo. Sani ke cika ni da labarai idan muna cin abinci. Dariya ce ta kubce mata jin wani sanyi na ratsa ruhinta. Yana sauka zuwa sassan jikinta, wanda kuzarin da ta ji ta rasa yana dawowa muhallinsa. Hakika kishi babban ciwo ne, ta ambata a ranta.
Kwaso mana mamas ki zo ki yi serving ɗinmu, domin na lura abinci ke ma kike buƙata. Miƙewa ta tana jinjina saurin fahimtar halin da mutum ke ciki da Allah ya hore wa Abbi. Ina kukan kalaman da nake yi don nuna dattako ya harbo inda na dosa na kishi mai tsantsa. Ina jin matsanancin yunwa ya gano. Allah da ya bar mu da kai uban arziki. Tana zantukan zuci ta dawo ta jera a saman leda cin abinci tare da zuba masa. Ya sako ya zauna yana yin bismillah. Ya yi span ɗaya kenan mami ta shigo cikin kwalliya. Kallonta yana murmushi tare da nuna mata wurin zama kusa da shi. Sai Rima ta zuba mata ta amsa tana sanya mata albarka. Ta zuba nata ta ɗauka ta fice da ɗan gudu saboda ta san ƙaramin aikin abu ne ya dawo da ita ta zauna da su. Ita kuma yanzu kunyarsu take ji ainin. Tana da kunya matuƙa. Abi ya furta a hankali. Gaskiya ne Rima mai kunya ce. Ga ta mata rufin asiri ta kowane fuska. Allah ya tsare gabanta da bayanta. Amin Maryama. Rima na sauka ƙasa da Hafsat suka haɗa ido. Ta sanyo kai cikin falon. Kallon kallon suka yi wa juna. Rima ta saki murmushi tana cewa, Sister H, amarya Dr. Haris ko Dr. Idris. Ta baki ta tana wulla ido a cikin falon sannan ta amsa da, a'a ba Sister Rima, ki gyara kalamanki. Ni amaryarki ce domin ruwa da iska ban gama raba ni da yayi AB ba. Domin miji ne na kere sa'a ta kowane fuska. Yanzu haka na zo ne ba tare da kowa ya sani ba. Na roƙi Abi da ya janye auren da ya ba Dr. Idris nawa saboda ba shine zuciyata ba. Abdulbasit ne a ruhina. Marin da Rima ta ɗauke ta da shi ya sa maganar ta yi nufin ƙarasawa ya ɗauke. Ta dafe fuska tana kallon Rima idanu waje. Ta kiɗa mata kai cikin sauti mai amo ta ce, kuskure ne babba ki kalli idanuwa na kina ambatar sunan mijina. Kina cewa shine zuciya da ruhinki. To a kul ɗinki. Kada ki sake yin wannan kuskuren. Don ba fuskar ki zan hukunta ba har da bakin. Wataƙila ma har da zuciyarki baki ɗaya. Zan yi wa rauni mai wuyan warkewa. Sai ki ajiye a ranki Abdulbasit da ruhin Rima ne ita ɗaya ƙwallon ƙwal. So you should be careful. Tana ambatar haka ta nufi dining. Ta zauna ta soma cin abinci hankalinta kwance. Don ko kaɗan ba ta tare da damuwa. Sai ma nishaɗi ya nashi ruhinta. Hango Hafsat tsaye kam dafe da fuska. Alamun ta ji gargaɗi. Har ta kammala cin abinci. Hafsat da ta motsa ba. Ruwa ta ɗauka ta soma sha cikin lumshe idanu. Zuwa can ta jingina da kujera sosai. Ta kulle idanu na tsawon mintoci 2. Kwada ta buɗe akan Hafsat ta sauke, wacce ke zaune a kujerar da ke fuskantar ta fuska a haɗe. Lafiya? Ta tambaye ta cikin zara idanu. Sumul, Mrs. Abi. That is good, Mrs. Idris to be insha Allah. Sake tsare gidan sama da ƙasa Hafsat tana cewa, za ki ara min hankalinki please? Sosai kuwa, me yake son faɗa min? Gyara zama ta tana kallon cikin idanuwar da ta ce, zan auri mijinki, ko da haɗe ranki zaki ki mutu. Kin ga sai da rubuta labari mai take zuciyar Rima. Hannu Rima ta ɗago a fusace. Rima ummiya da haka, baƙon ka fa annabinka ne, jini kuma ya fi ruwa kauri. Kada ki wannan kuskuren haske na. Maryam Abdulbasit tare da fitar kalamansa. Muryar Abdulbasit tare da fitar kalamansa ya shigo kunnuwanta. Sai ta sauke hannun, ta tsara masa idanu, ƙirjinta na harbawa. Ya soma takowa a hankali kamar wanda aka zare wa laka. Gabanta ne ya tsananta bugawa fiye da ƙima. Ta sauke dubanta akan Hafsat, ta hango kwanciyar hankali a saman fuskarta maimakon damuwa. Sai ta rintse ido da sauri sakamakon tsoron faruwar wani abu da ta hasko. Ya sa ta nemi barin wurin, amma ya riga da ya iso wurin. Ya koyi hanzarin kama arm ɗinta ya damƙe da ƙarfi. Har sai da ta saki ya ƙara ta koma zaune saman kujera ba shiri. A take jikinta ya ɗauki rawa. A hankali ya saki arm ɗinta ya koma yi mata rumfa tare da kai bakinsa dab da kunnenta. Ya hura mata iska. Ta zabura tare da sakin siririyar ƙara tare da riƙe masa wuyan riga. Sai sauke mata sumba a cikin kunnenta. Ta sauke ajiyar zuciya wanda shi kaɗai ya jiyo shi. Murmushi mai sauti hucin fitar iskansa na shiga kunnenta da kyau. Wash, my son, ka bari mana. Ta ambata cikin raɗa amma a muryarta ya fahimci har lokacin tana cikin fushi. Sake matse ta yi kana ya soma magana a hankali yadda ita da shi kawai za su iya ji. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa.
Assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.